وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da karatunmu na ainihin ilimin furu'a, karatun fikihu da muke yi cikin wannan littafi mai suna Matnur Risala, wanda fadilatu Sheikh Abu Muhammad Abdullah bin Abi Zaid Abdurrahman Al-Qirawani rahimahullahu ta'ala ya rubuta. A yau insha Allahu ta'ala za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Idan ba manta ba, muna babin da yake bayani dangane da matsalolin gado. A yau za mu tashi a darasinmu na 75 daga inda mala yake cewa wala tarisu ikwatun li ummin ma'al jaddi lil abi. ‘Yan uwa ta wajen uwa ba sa yin gado tare da kaka ta wajen uba. Kun san dama tsarin gado, kaka ta wajen uba namiji shi yake yin gado, saboda idan babu ɗansa shi zai maye gurbin. Idan babu uban mamaci sai ubansa ya maye gurbin sai idan yana da rai. Wato idan babu mahaifin mamaci sai mahaifin mahaifin mamaci ne yake nan, kun ga zai maye gurbin ɗansa ne ko? To haka ma in aka wayi gari mutum ya mutu babu mahaifinsa, babu mahaifin mahaifinsa, amma sai aka samu mahaifin kakansa yana nan, to shi zai yi gado. ‘Yan uwa ta wajen uwa ba za su yi gado ba. Kun ga kenan mun samu ƙarin mutum guda bisa waɗanda suke tare ‘yan uwa ta wajen uwa dangane da samun gado. Amma kun ga ‘yan uwa uwa ɗaya uba ɗaya mai tare su sai manya. Haka ma ‘yan uwa ta wajen uba, wanda yake tare ‘yan uwa uwa ɗaya uba ɗaya shi yake tare ‘yan uwa uba ɗaya. Don haka idan mutum ya mutu ya bar kakansa wanda ya haifi ubansa, sai kuma ya bar ‘yan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya, to kakansa nan bai isa ya kori ‘yan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya ba, kai ko uba ɗaya ma bai isa ya kore su ba, balle uwa ɗaya uba ɗaya. Amma kun ga in uwa ɗaya ne fatattakansu zai yi su, kuma inda suke samun illa kenan. To amma ku lura, mutum ne ya mutu sai ya bar ubansa mahaifi, sai ya bar ‘yan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya. Ina fata an gane, ‘yan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya nan suna da gado? Saboda me yasa? Saboda ubansa yana nan. Ashe kun ga a nan za ku fahimci cewa uba yana da ƙarfi a cikin gado, wanda idan yana nan, idan baya nan, mahaifinsa da zai karɓi matsayinsa ba zai samu ƙarfi kamar yadda ɗansa yake da ƙarfi ba. Na san dole sai in ana bi na, shi yasa wani lokaci nake yin gwari-gwari. Za ka ji wani abin kamar zagi ne, amma za ka fi kiyayewa. Don haka ce uban wane, ka san ubansa ne mahaifi, babu wani kame-kame. Haka ma an ce uwar wane ko wance, to za ka fi fahimta, kamar yadda Hausan waɗansu haka suke faɗa. Na'am, don haka wala tarisu ikhwatun li ummin ma'al jaddi lil abi. ‘Yan uwa ta wajen uwa ba sa yin gado tare da kaka ta wajen uba.
Ashe wanda ya haifi kakarka ta wajen mahaifiyarka, wannan ba a maganarsa. Eh, ba a maganarsa. Kamar misali a ce mutum da ya mutu, da ya mutu sai ya bar kakansa, amma wanda ya haifi mahaifiyarsa, kakansa ba kakarsa ba. Akwai bambanci, wannan yan ne, wancan kuma ar ne. Ina fata an gane. Kakansa wanda ya haifi mahaifiyarsa, ba kakansa wanda ya haifi mahaifinsa ba. Kakansa wanda ya haifi mahaifinsa shi yana cikin layin masu gado, amma kakansa wanda ya haifi mahaifiyarsa baya cikin layin masu gado. Sai dai kakarsa wanda ta haifi mahaifiyarsa ita ce take cikin masu gado. Kuma ita ma idan uwanta tana nan, to wani lokaci ba ta iya tare uwarta, sai dai a hala su, saboda mace ce. Akwai inda ake hada kakanni guda biyu ko fiye da haka, a hala su wajen gado. Amma kun ga kakarsa wanda ta haifi ubansa za ta iya samun gado, za ta iya samun gado kamar yadda mijinta zai samu gado, ita ma za ta iya samun gado. Idan aka samu kaka ce ta wancan ɓangare, ba za ta iya tare ta ba, kamar yadda wasu malamai suka yi bayani. Amma idan mutum ya mutu ya bar mahaifiyarsa, ya bar mahaifiyar mahaifiyarsa, ya bar mahaifiyar mahaifinsa, saboda haka ya mutu ya bar mahaifiyarsa, ya bar kakanninsa guda nawa? Guda biyu, ta ɓangarori guda biyu. To saboda uwan nan tana nan ta tsare uwarta ma, balle kuma uwar wancan, balle uwar mijinta. Eh, Allah ya sa da yana jin Hausa sosai. Don na ga kamar Filani da Jarawa sun yawa. Ya bayan ni bayro. Ok, to ga bayro nan. To tunda dai babu allo, ba sai na buga misali ba. Amma dai tushen maganan, wala tarisu ikhwatul li ummin ma'al jaddi lil abi wala ma'al waladi. Kun san yan uwa ta wajen uwa ba sa gado idan kaka yana nan, shine uban uba. Wala ma'al waladi, haka ma idan dan mamaci yana nan, yan uwa ta wajen uwa ba sa gado. Wa waladil waladi, haka ma idan an samu jikan mamaci, yan uwa ta wajen uwa ba sa gado. To inda mushkilan take, zakaran kana au unsa, namiji ko mace, namiji ko mace. To wannan sai an rubuta, yana da kyau mu rubuta mu gani ko zai yi ko za a fitar. Mayan mutum ne ya mutu sai ya bar ƴan uwansa ta wajen uwa. Mu fara da su. Ikwatul li ummin, ƴan uwansa ta wajen uwa, sai kuma ya bar mahaifiyarsa, sai kuma ya bar matarsa guda ɗaya, zauja, sai kuma ya bar ɗansa walad, ɗansa walad namiji guda ɗaya. To duk da kasancewa mun ɗauko abin a juye haka, ‘yan uwan sannan ta wajen uwa ba su da gado, shine abin da malai yake faɗa mana, kamar yadda muka yi na kaka can. Me yasa ba su da gado? Saboda ɗansa yana nan. Saboda haka an kore su. Abin da ake rubutawa da Larabci shine mahajubuna, sai a sa m, da Turanci kuma sai a soke, sai a sauke su. To mahaifiyarsa fa tana da nawa? Tana da ɗaya bisa, saboda me? Saboda akwai ɗa. Eh, tana da 1/6. Matarsa fa tana da 1/8, saboda me? Saboda akwai wala ɗa. To ɗansa kuma me yake da shi?
Asib ne wanda yake bin nafsi. A nan ba za ka ce ga rabonsa ba, yana jiran duk abin da ya rage shi zai kwasa. In kun duba za ku ga ‘yan uwa ikwatul li'ummin an kore su saboda samun wa, saboda samun ɗawalan. To a nan muna da 1 over 6 da 1 over 8 da remainder. 1 over 6 da 1 over 8 da remainder. To ne ne LCM a nan? 1 bisa 6 da 1 bisa 8. Za mu samu 24, shi ne 24. To idan ka zo za ka raba musu abin da ya rage, ɗan nan zai samu kaso mai yawa saboda shi kadai ne. Gwargwadon yawansu kuma kasonsu ba zai karu ba, haka za su raba. To in har kun gane wannan, shi wannan walad ɗin ina son ku cire shi kusa bintun a wajen. Wanda ya rubuta ya cire walad ɗin ya soke ya sa bintun a wajen. Mutum ya mutu ya bar ‘yan uwansa ta wajen uwa, ya bar mahaifiyarsa, ya bar matansa, ya bar ‘yarsa mace guda ɗaya. Ok? To anan ‘yan uwansa ta wajen uwa za su samu gado? Ba za su samu gado ba saboda ‘yarsa tana nan. Mace ce ta tare su. Mahaifiyarsa tana da nawa? Tana da 1 over 6 saboda yana da ɗa, amma kuma mace ce ya. Ba wani bambanci. Matarsa tana da nawa? 1 over 8, 1 bisa 8, saboda me? Saboda yana da ya. To ita ‘yar fa tana da annisfu, rabin dukiyan ubanta, saboda ita kadai ce. Saboda haka in ka sa bintun za a samu 1 over 2. To 1 over 6 ga 1 over 8 ga 1 over 2. Nawa ne LCM din? Shi ma 24 ne. 24 ne. Sai dai in ka raba to akwai abin da zai rage. To abin da ya rage waye za a baki? Sai a kira ‘yan uwa ta wajen uwan nan da aka ce ba su da gado saboda mamaci yana da ‘ya. Sai a ce to gashi bari a ɗan baku sadaka amma ba gado ba. Ina ba ta an gane. Wannan kenan. Saboda haka alwalan zai saura ko? Ko akwai abin da ba zai saura ba? Don na ji kamar kuna kuskusa gefe. 1 over 6, 6 to 24. Zai ba da nawa? 4. 4 times 1 is 4. 8 to 24, 3. 3 times 1. Sai kun yi haƙuri saboda me? Saboda bokon ya ɗan kama ya fi saukin lissafi ne. Ya ɗan fi saukin lissafi. To ita ya fa 2 into 24, 12. 12 times 1, 12. 12 plus 3, 15, plus 4, 19, minus 24, kaga 5. 5 ya zama remainder. To remainder nan waye za a baki? Shine sai ya kira ikhwatul liummin waɗanda suke majubuna, shine sai ya ba su su je su raba daidai wa daida. Ina fata an gane. Wannan kenan. Wala mirasa lil ikhwati. To ga babban magana, babu gado ga ƴan uwa kakab ɗinsu ma al'abi, tare da uba makan ta ko'ina suke. Mutumin da ya mutu ya bar mahaifinsa, ya bar ƴan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya, ba mai lekowa. Mahaifinsa duk ya toshe su. Ina fata an gane. Mutumin da ya mutu ya bar ƴan uwansa uba ɗaya kuma ya bar mahaifinsa, to ƴan uwansa uba ɗaya ma ba su da gado saboda mahaifinsa ya toshe su. Mutumin da ya mutu ya bar ƴan uwansa ta wajen uwa, ƴan uwansa ta wajen uwa kuma ya bar mahaifinsa, to mahaifin ma ya toshe su. Amma me yasa ya toshe su? Tunda ina ruwansa da su? Shine za ta abin nan tambayan kenan, question din kenan. Me yasa ya toshe su?
Idan uba ɗaya ne, to shine ubansu. Idan uwa ɗaya uba ɗaya ne, ta ɗaya ɓangare shine ubansu. Amma uwa ɗaya a wani gida aka haife su saboda tsaban kishi. Ina fata an gane abin nan ko? To amma shari'a haka ta ce. Ba mai lekowa. Shine abin da ya ce makan duk yadda suka kasance. Saboda haka uba yana tare ‘yan uwa makanu, ɗa yana tare ‘yan uwa makanu, jika yana tare ɗan ‘yan uwa makanu. Ai haka suke ta tafiya. Amma kuma ku gane, ɗa yana tare ‘yan uwa makanu, jika yana tare ‘yan uwa makanu, haka ne? Uba yana tare ‘yan uwa makanu, kaka yana tare ‘yan uwa, ikwatul li ummi, sai ta wajen uwa yake tarewa. Shi yasa in ka duba zaka ga duk gadon da za a ce akwai mutanen da za su yi gado, akwai kakansu a ciki, to wasan kura za su yi da shi. Kamar yadda yake yanzu a fili, mahaifinka akwai wasan da ba za ka yi da shi ba, amma kakanka kana iya kama babbar rigansa. Zai kama babbar rigansa, in kai mugu ne ma ka sa shi ya haɗe ya faɗi, kai masa mugunta. Amma ubanka ba ka isa kai masa wannan ba, amma kakansa za ka iya yin masa. Ko wani abu ka zo sai ka cakwaɗi kakanka a ciki, ka ce wannan tsohon har yanzu yana nan yaƙi mutuwa. To kamar yadda za ka yi wasa da shi a gefe, to wajen gado ma haka za ka yi wasan kura da shi, musamman ma in suka taru suka yi yawa. Shi yasa wani lokaci yake ce ma kaka ka yi haƙuri, tunda ba za ka iya koransu ba, ‘yan uwa uwa ɗaya uba ɗaya da uba ɗaya, ba za ka iya koransu ba, to ka haƙura. Amma sai a duba gadon a ga ina ya fi masa tsoka, sai a ɗauka masa. Su kuma in sun gano za su ce ba mu yadda ba, ai kakanmu da mu duk ɗaya ne, sa'o'in juna ne. Akwai inda za a raba sa'o'in juna ne. Zai kawo mana wannan matsala. Na wala ya risu amman ma'al jaddi. To ga wata magana, baffa baya gado tare da kaka. Me yasa? Saboda ɗansa ne. Saboda ɗansa ne, a dalilinsa ne ya haɗu da wannan, saboda haka shi yasa yi blocking ɗinsa. Mutum ne ya mutu ya bar baffansa uwa ɗaya uba ɗaya, ya bar kakansa da ya haifi ubansa. To kakansa idan ya zo zai kwashe dukiyar, baffan zai rinka daka harara ya ce eh, ya ce ba za ka yi gado, a dalili na ne ka zamo baffan wannan, ba domin ni ba da ba ka zamo baffansa ba. Amma kun ga in akwai uban mamaci, shi kuma yakan kore ubansa, kakanmu ba zai yi gado ba. Amma da babu mahaifin mamaci, uban mamaci, sai kakansa, shi kuma da ya zo ya samu dama sai ya miƙe ƙafa, sai ya toke ɗan uwan mamaci uwa ɗaya uba ɗaya, baffan mamaci, wato ɗan uwan baban mamaci, baffan mamaci kenan. Kaka wanda ya haifi uba ba zai taɓa haɗa ba, za a taɓa haɗa su gado tare da baffa ba, ba su haɗuwa. Wala ya riso wala ibn akim ma aljaddi, haka ma dan dan uwa, dan dan uwa ba zai yi ba. Amma kun ga dan uwa zai zo yana dan uwa tare da kaka, ai mun yi bayani, in ta wajen uwa ne babu ma maganan gado, amma ta wajen uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya, waɗannan ƴan uwa za su zo suna wasa da kakansu. To sai aka wayi gari mutum ya mutu ya bar kakansa, sai ya bar ƴaƴan ƴan uwansa, to ba su da magana. Inda iyayensu suna nan za su zo su yi wasa da kakansu, amma tun da iyayen ba sa nan, wato sun zamo da tabakun ne ko mai ai yan uwa ko me yake kiransu da Hausa? Eh? Jikoki ne? Ba yayan jikoki ba ne? Eh, yayan jikoki ne ai. Eh. A'a, ba yayan jikoki ne. Kaka ne. Yayan jikoki ne. Me ya sunan yayan jikoki?
Jikoki jikoki ne, 'ya'yansu kuma 'ya'ya ne?
Su ba wasa tsakanin
Ok, to jikokin jikoki fa?
Su ne tattaba kunne.
Tattaba kunne caɓi. To haka ne. Wala yarisu qatilul amdi min malin wala diya. Duk wanda ya kisa da gangan, duk wanda ya kisa ya kashe wanda zai gaje shi da gangan, kisan ganganci shine qatilul amdi. Sai aka zo aka yi masa rangwame, aka ce ya biya diya. Da farko dai automatically duk wanda ya kashe wanda zai gaje shi babu gado tsakanin su har abada. Sannan na biyu, idan yan uwa suka zo suka ce to, sai wadan suka ce to a masa sassauci, amma dai bai kyauta ba, ya za a iya kashe dan uwansa, ya biya diyya. Sai ya ɗauki diyya sai ya bayar, maimakon a kashe shi sai ya biya diyya. To wannan diyyan ma idan an zo raba ta wa magada baya ciki, ya tashi a tutan babu. Saboda duk wanda ya kisa na ganganci, abin da ya cancance shi shine a kashe shi. Kaga ba maganan ma gado ake yi ba. An gane? Wala yarisu qatilul khati min ad-diyya wa yarisu min al-mal. Amma wanda ya zo bisa kuskure da mashin ɗinsa ko da motarsa sai ya buge wanda yake gada, wanda zai gaje shi. To idan an zo kun san kisan kuskure diyya yake biya, to zai biya diyya. Duk da kasancewa ɗan uwa ne zai biya diyya, domin saboda me? Saboda ai shi wannan ɗan uwan da yake gado akwai ƴan uwansa wanda za su yi gado. Ko da ma babu ƴan uwansa wanda za su yi gado, dole ya biya diyya. Amma dukiyar mamaci za a raba gado da shi tun da kisan kuskure ne. Ina fata an gane. Amma diyya in aka tashi rabawa ba za a raba da shi ba. In aka zo lissafi ita ma ta shiga gado, dukiyan ta zama gado, diyya ta zama gado. Amma an zo lissafi shi wanda ya kisan kuskuren sai a soke shi gaba ɗaya tamkar babu shi kwata-kwata. Haka yake yi. Wa kullu man la yarisu bi halin fala yahjubu warisa. To nan ga masabar malikiya ya kawo mana duk wanda ba zai yi gado ba ta wani hali aka toshe shi, to ba zai tare mai gado ba. Amma nan an ce da dama abin da ake nufi shine, misali sai aka samu ibnul binti, mutum ne ya mutu, da ya mutu sai ya bar mahaifiyarsa, sai ya bar matarsa zauja, sai kuma sai ya bar Ibnu musama bin, sai ya bar ibnul binti har yanzu. Mutumin da ya mutu ya bar mahaifiyarsa, ya bar matarsa, ya bar ‘yarsa, ya bar kuma ɗan ‘yarsa wata wanda ta riga mutuwa tuntunin. Duk wanda ya zo ya duba gadon nan zai ga duk sauran guda ukun nan mata ne. Shi wancan namijin nan shi kadai ne. Kaga nan simply zaka ce a tunda da akwai namiji, to wannan ummu ka ɗauki 1/6 ka bata, zauja ka ɗauki 1/8 ka bata, bintun ka ɗauki 1/2 ka bata, ibnul binti sai ka ce ai asib ne, abin da ya rage remainder shi zai kwashe. Alhali in kana zo ibnul binti baya gado, baya gado, shi dangi ne, yayi nisa. In kuma ka ga dama in kana son ka fahimci abin da kyau, ita wannan bintin ka soke ta. Sai dai idan ka soke duk mutumin da ya mutu ya bar uwarsa, ya bar matarsa, ya bar jikansa, jikansa namiji ta wajen ƴarsa mace, to a nan mahaifiyarsa tana da 1/3, amma akwai far'ul waris saboda baya gado. Ina fata an gane, tunda ba zai yi gado ba, ba zai tare ta ba. Sannan kuma matarsa tana da 1/4 saboda wancan baya gado, saboda haka ba zai tare ta ba. To amma an raba dukiyan za a samu saura.
To shine abin da wannan ya fassara. Wasu malamai akan haka suka tafi akai, amma wasu malamai suka ce a'a, idan aka ce babu bintun, ummun tana da 1 bisa 6 saboda samun jikan nan, zauja tana da 1 bisa 8 saboda samun jikan nan, sannan kuma jikan ba zai gado ba. Ai kaman ikiwatul li ummin ne, ikiwatul li ummin za su cilla mahaifiyarsu, sannan kuma wani zai zo ya cilla su ya ce ba za su yi gado ba. Ina fata an gane. Wannan matsala ta rage ga alkali, alkalin da aka kawo masa irin wannan matsala ko rikicin, shi ya san yadda zai yi warware. Wal mutallaqatu salatan. To mutumin da ya saki matarsa saki uku fil maradi, baya da lafiya, saboda ta tunzura ke ce na sake ki sake uku. Ga masabar malikiya, masabar wannan littafi, duk wanda ya sake matarsa sake uku, to sakin nan ya tafi har abada hatta tankiha zaujan gaira. Saboda haka kan haka ya gina wannan abu ne. Me yasa ya sake ta bai da lafiya? Me yasa ya sake ta? Ya sake ta a wani mawuyacin hali ne, ko da yana da wata manufa, yana sake ta saki uku ɗin nan sai Allah ya masa rasuwa. To tarisu zawjaha in mata min mardihi dhalik wala yarisuha. Ya sake ta saki uku saboda ɓacin rai, kwatsam kuma washe gari sai ya rasu. Kar a yi maganan cewa tana cikin idda, ba maganan idda muke yi ba. Ya sake ta ma sakin kwata-kwata ne, to za ta gaje shi. Saboda abin da ake fahimta, ya ga ya hango mutuwa ne sai fitar da mai gado, ko ba haka? Ko ma ba haka ba ne, haka ne. Ya dama ko ma ba haka ba ne, haka ne, ke sa aka ce bai sai hana ta gado ba. Amma wani abin mamaki, ya sake ta sake uku, da ya sake ta sake uku ya kore ta, ta zo ta kwashe dukiyanta ko ta kwashe kayanta, washe gari sai Allah ya mata rasuwa, to ba zai gaje ta ba. Tunda ya kore ta, abin da ya yi hukunci shi za a dambara masa, wancan kuma abin da yake nufi saɓanin abin da ya za a dambara masa. Wannan akwai ka'ida usuliya kan haka. An gane? Shi ya sake ta sai Allah ya mata rasuwa, kuma tana da dukiya mai yawa, ke ya dan yi irin barazanan nan ne. To ashe barazanan nan da yayi ya halaka kansa ne. Tun da ya sake ta sake uku bai da lafiyan, kuma ita da take da lafiya ta riga ki mutuwa, to ba zai gaje ta ba. Amma idan da shi ya mutu, tun da yana ƙoƙarin fitar da ita ne, yayi ta ba mata tsammanin mutuwa. Ina fata an gane, to za ta gaje shi. Wa kadhalika in kana talaqu wahidatan wa qad mata min mardihi dhalika ba'da al-idda. Saki da ya mata, da ya mata saki ɗaya bai da lafiya, sai ta kammala idda. Bayan ta kammala idda, wani abin mamaki sai bata samu mijin aure ba, ko kafin ta yi aure sai Allah ya masa rasuwa, to za a lissafa ta cikin matansa, za ta gaje shi, duk da kasancewa saki ɗaya ne. Da ta auri wani namijin da ta yi nisa. To kun ga irin waɗannan matsaloli sai ana maimaita su yau da gobe. Wa in tallaka sahihu imra'atahu talqatan wahida, to idan mai lafiya ne ya sake matarsa saki ɗaya fa, ya sake ta saki ɗaya, kafin ta kammala idda sai Allah ya mata rasuwa, ko shi Allah ya masa rasuwa, to fa innahuma yatawaratani ma kanat fil idda. In dai tana cikin idda sai Allah ya mata rasuwa, zai gaje ta. Sai Allah ya masa rasuwa, za ta gaje shi. Me yasa? Saboda iddan nan ne zai fitar da ita gaba ɗaya. Kun ga da bambanci, saboda wannan yana da lafiya. Ai in bata kare idda ba, saki ɗaya zai iya ce ya mayar da ita, ko ba ka ba ne? Aha. Shi kuma wancan wanda bai da lafiya daman yayi don ya kore ta ne.
Shi yasa ka ce ko ta ƙara idda in bata yi wani aure ba ya mutu, to za ta gaje shi. Amma idan ita ta mutu, to ba zai gaje ta ba. Amma a nan akwai gado. Fa inin qadat fala mirasa bainahuma ba'daha. Mutum ne da lafiyansa sai ya sake matarsa saki ɗaya. To kaddara ma ko da saki nawa ne ya mata, saki uku ne ya mata, amma dai saki ɗaya wanda yana da daman ya mayar da ita, saki ɗaya ko saki biyu. Tana cikin idda bata, wato ta kammala idda, bayan ta kammala idda tana ƙoƙarin za ta yi auren wani ko ma ta zauna bata samu mijin aure ba, sai Allah ya masa rasuwa. To wannan babu ruwansu, ba ruwan wani da wani. Sai dai in tana da 'ya'ya, to 'ya'yanta su ne za su yi gado, amma ita kan ba za ta yi gado ba. To haka ma wa man tazawwaja imra'atan fi mardihi, haka wani baya da lafiya yayi kusan mutuwa, shajaran majaran, kawai sai ya auro mace, yana aurenta sai ya mutu, lam tarisu wala yarisuha, sai ya mutu ko ta mutu, to ba mai gadon wani. Saboda me? Ya hango zai mutu ne sai yayi ƙoƙari ya shigar da wani cikin gado. Ya hango ta yi kusan mutuwa ne, shi yasa sai ya aure ta don ya shiga cikin masu gado, wanda tuntunin bai shiga ba, ba zai yi ba. Ba a shiga da wayo. Wa tarisul jaddatu lil ummi, to ga matsala na kaka. Kaka ta wajen uwa tana gado a sudusa 1/6, wa kazalika allati lil abi, haka ma kaka wanda ta haifi uba ta wajen uba, idan ta mata idan suka taru, fa sudusu bainahuma, to za a ba su sudusi su raba tsakanin su, illa an takuna allati lil ummi aqraba, sai dai idan ta wajen uwa din ta kasance mafi kusa bi darajatin da daraja guda, fa takuna aula bihi, sai ya kasance ita tafi cancanta da 1/6, li'annaha allati fiha an-nass, saboda ita ce akwai nasi a kanta. Wata mushkila ce ta faru zamanin Abubakar bin Abi Quhafa, kakanni guda biyu suka zo suna claiming ɗin gado, uwar uwa da uwar uba. Sai ya ce ai gado na uwar uwa ce, domin ita ce nasi, don ita ce mace uwa wanda Allah ta'ala ya ambata, shi yasa aka ce wa yin ala. Amma uwar uba ba ambace ta ba, uban aka ambata. Saboda haka in baya nan sai wa? Sai ubansa. Idan baya nan sai wa? Sai kakansa. Idan baya nan sai wa? Sai baban kakansa. Idan baya nan sai wa? Sai kakan kakansa. Haka za a yi ta tafiya wa in ala. Na san wani daga farko mun riga mun yashe shi, mun jefar da shi ma bai san ina muka dosa ba. Eh, yasa nake a gurguje. Saboda haka sai ya ce ta wajen uwa ita za ba. Da aka zo zamanin Sayyidina Umar sai aka sake samun irin wannan matsala. Sai ya tara sahabbai. Da ya tara sai waɗansu suka ce kakannin nan guda biyu wahala su kawai a sudusi. Ita da wanda nasi ya ambace ta, tunda ita wanda ta haifi uba ɗin babu uban, babu mijinta, babu uban uba, to ya za a yi da ita? Sai a rusa ɓangaren gaba ɗaya. Alhali idan da ɗanta yana nan yana da ƙarfi, idan da mijinta yana nan ba mai koransa. Ina fata an gane wannan kenan. Wa in kanat allati lil abi aqrabahuma, idan wanda take wajen uba ita tafi kusa, fasudusu bainahuma nisfaini, to za a ba su 1/6 su raba. Misali, mutum ne ya mutu sai ya bar mahaifiyar mahaifiyarsa, a ta ɓangaren babansa kuma sai ya bar mahaifiyar mahaifin mahaifinsa. A wannan ɓangare ya bar uwar uwarsa tana da rai, amma uwarsa ba ta da rai. A wancan ɓangare sai ya bar uwar kakan kakansa, wato uwar uban ubansa. Ina fata an gane. Eh, ai duk maza ne.
Da uban da ubansa ina maza ne, sai kasance dukansu su biyu ba sa nan, amma kuma uwar su tana nan. Ta wajen uwa ita tafi kusa, ta wajen uba ta yi nisa. Ina fata an gane. To sai a ba da dangi, sai a ba da ta wajen uwa, ita ta wajen uba sai ta haƙura. Amma sai aka samu wanda ta haifi ubansa ita tana nan, sai aka samu wanda ta haifi kakarsa tana nan, uwar kakansa. Babu mahaifiyarsa, babu mahaifiyar mahaifiyarsa, amma akwai uwar kakarsa, wato kakar mahaifiyarsa kenan. Ina fata an gane. To in kun duba za ku ga ta wajen mahaifinsa uwar mahaifin ita tafi kusa da shi, ta wajen mahaifiyarsa kakarsa ta yi nisa. To ita wannan kakan uwar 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 kaza ɗin nan da take nesa, ita ce nassin Qur'ani ya ambace ta, ba wanda ya sai hana ta gado. Sai dai dole a zuwa lallabe ta dan ba ta haƙuri, tun daga wata kakan ta ɓangaren uba tana kusa, sai ya ce babu ki haƙuri bari a raba. Mai yawa ma in tana ruɗe za a raba ma ba tare da ta gane ba. Haka ne? Yawwa. Wannan shine bayani. Wala yarisu inda Malik, amma wajen Imam Malik wato baya gado aktaru min jaddataini, fiye da kakanni guda biyu. Ummul abi, uwar uba, wa Ummul ummi, da uwar uwa, wa ummahatihima, da uwayensu. Domin idan an samu uwar uwa da uwar uba, can gefe aka samu uwar uwar uwa ɗin da kuma uwar uwar, wato uwar uban uban uba, sannan aka sake samun uwar kakan, wato uban uba ɗin. To kakannin sun yi yawa, duk da kasancewa ɗan suna sama, to guda biyu za a ɗauka. Amma wasu malamai sun ce dukansu uku hala su za a yi, amma za su yi tarayya cikin sudusi. Wannan ijtihadi ne. Wa yuzkaru an Zaid ibn Sabit, kuma ana ambato daga Zaid ibn Sabit annahu warasa salasa jaddatin wahida, ya gadar da kakanni guda uku min qibalil ummi ta wajen uwa, wa sanataini guda wahida guda ɗaya min qibalil ummi ta wajen uwa, wa sanataini guda biyu min qibalil abi ta wajen uba, Ummul abi uwar uba, wa ummu abil abi da uwar uban uba. Kawai sai ya ce a ba su. Da wasu suna ganin ijtihadi ne, wasu kuna ganin kuma akwai nasi. Walam yuhfaz anil khulafa, amma khalifofin nan da suka shuɗe ba haddace da gare su tauriso, wato gadar da aktar min jaddataini, a ba da gado fiye da kakanni guda biyu ba. Wa mirasul jaddi, gadon kaka idan farada, idan ya kalaita, falahul malu, duka dukiyar nasa ne, domin yana wakiltan ɗansa ne, shine uban mamaci. Walahu ma alwaladi zakari, amma idan mutum ya mutu ya bar ɗansa namiji, aw ma waladil waladi, ko kuma ya bar jikansa ɗansa namiji, a zakari namiji, a sudusu, kakansa yana da 1/6. Mutum ne ya mutu ya bar ɗansa, ya bar kuma kakansa, to kakansa yana da 1/6. Za a raba dukiyan gida shida, kakansa zai ɗauki kashi ɗaya, sauran kashi biyar ɗin nan kuma ɗansa ya zo ya ɗauka. Haka ma idan mutum ya mutu ya bar jikansa namiji, wato ɗan ɗansa, kuma ya bar kakansa, shine uban ubansa, to a nan uban ubansa yana da 1/6, sannan ɗan ɗansa kuma yana jiran abin da ya rage. Za a kasa dukiyan kashi shida, kakansa zai ɗauki ɗaya, sannan kashi biyar ɗin kuma jikansa zai zo ya ɗauka. Fa in baqiya shay'un min al-mali kana lahu, fa in sharikahu ahadun min ahli sihami, idan kuma yayi tarayya da shi wani daga cikin masu rabo, gairul ikwa wal aqwal, waɗanda yake ba ƴan uwa maza ko mata ba, to falyuqda lahu bisudusi, sai a baki ainihin sudusi. Fa in baqiya shay'un, gidan wani abu ya rage, min al-mali na dukiya, kana lahu, to zai tabbata gare shi. Misali, mutum ne ya mutu, da ya mutu sai ya bar bintul ibni, wato sai ya bar mace jikansa amma ta wajen ɗansa, sannan ya bar kakansa shine uban ubansa. Ina fata an gane. To idan an samu wannan matsala, shine zai kasance kakansa yana da 1/6, saboda mamaci yana da ya.
Yarsa tana da 1 bisa 2, saboda me? Saboda ita kaɗai ce. Sannan abin da ya rage kuma za a ƙara makakan nan. To wannan ya gwada 1 bisa 6 ga 1 bisa 2, za a raba dukiyan gida shida. Kakansa zai zo ya ɗauki ɗaya a cikin kaso shida, sannan yarsa za ta zo ta ɗauki rabi, shine kaso uku a cikin kaso shida. Saura nawa? Saura biyu. Biyun nan da ya rage shine sai a ƙara makakan. Saboda haka ya yi gado da kaso kamar yadda Kur'ani ya ambata, ya yi gado da asirci kamar yadda hadisi ya ambata. Fali aula rajulin zakarin. Ina fata an gani. Fa in kana ma ahli sihami ikwa, amma idan ya kasance tare da masu rabon nan akwai yan uwa, to fal jaddu mukhayyarun, kaka an baki zaɓe fi salasati aujuhin, ga fiskoki guda uku. Ya kuzu ayyu zalika afdala lahu, sai ya zabi wanda ya fi masa, imma muqasamatal ikwa, ko dai ya raba daidai da yan uwa, aw sudus min ra'sil mali, ko a baki ɗaya bisa shida daga ainihin uwar kuɗin, aw sulusu ma baqiya, ko kuma a baki sulusin abin da ya rage. Fa in lam yakun ma hu ghayrul ikwa, amma idan an wayi gari ba ƴan uwa ne tare da shi ba, fa huwa yuqasimu akan wa akwaini, to zai yi rabo daidai, wato da ɗan uwa ko ƴan uwa guda biyu, aw adlahuma, ko makamantansu, arba akwatin, kaman ƴan uwa mata guda huɗu. Fa in zadu, idan sun karu a haka, falahu sulusu, to yana da ɗaya bisa ainihin uku, tunda ƴan uwa su ba za su cilla shi ba. Wa huwa yarisu sulusa ma al-ikwati, kuma zai iya gadon ɗaya bisa uku tare da ‘yan uwa, illa an takuna al-muqasamatu afdala lahu, sai dai idan muqasama raba daidai shi yafi masa. Wal ikwatu lil abi ma'ahu, ‘yan uwa ta wajen uba tare da kaka, fi adami shaqa'i, idan babu uwa ɗaya uba ɗaya shaqiqai, ka shaqa'i, kaman shaqiqai ne. Fa in tamau, idan sun taru gaba ɗaya, adahu shaqa'i billazina lil abi wa mana'uhu bihim kasratal mirasi. Amma idan sun hadu gaba ɗaya, mutum ne ya mutu ya bar kakansa, ya bar ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya, ya bar ƴan uwansa uba ɗaya, to ƴan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya ɗin nan za su yi tsiya ma kakansu, su hana ki samun gado da yawa. Sannan kuma bayan sun karɓo, sai su zo su toshe ƴan uwa ta wajen uba, su hana su samun gado, saboda idan akwai uwa ɗaya uba ɗaya, uba ɗaya baya gado. Yo, abin da ya sa na tafi a gurguje, yana fatan kun gane. Ko kuna son mu yi dalla-dalla ne? Eh, thumma kanu ahaqqa minhum bidhalik. Shine kamar yadda muka faɗa, bayan sun zo sun takura kaka, sun yi wasan kura da shi, sun ba shi kaso ɗan kaɗan, sai kuma su zo sai su hana ‘yan uwansu waɗanda suka haɗa uba. Saboda za su ce mu uwa ɗaya uba ɗaya ne, kai kuma uba ɗaya ne, to me ya kawo ka? Da farko kuma sun yi lissafi da su. To a gado ana samun haka. Kaga wannan ya gwada sai wanda ya san gado, wanda bai san gadon ba shi duk yadda aka yi da shi ma haka za a yi ta tafiya. Illa an yakuna ma aljaddi uktun shaqiqa, sai dai idan ya kasance tare da kakan akwai uktun shaqiqa, yar uwa shaqiqiya, walaha a kulli abin, tana da dan uwa ta wajen li'abi, aw uktun li'abin, ko akwai yar uwa li'abiya, aw uktun wa uktun li'abin, aw akun wa uktun li'abin, ko kuma dan uwa da yar uwa ta wajen uwa, to fata akuzu nisfaha, za ta karɓi rabinta, mimma hasala, daga gadon da aka samu, wa tusallimu ma baqiya ilaihim, sauran kuma sai ta bayar da kakan da sauran yan uwa su je su yi rigiman su yi ta ba ruwanta, saboda ita nassin Qur'ani ya ambace ta. Amma su da yake taron maza ne, su kuma sai aka ce abin da ya rage nassin Qur'ani bai ambace su ba. To shi yasa a can baya ambata mana sulusul baqi, sulusu ma baqiya. Wala yurba lil akhawati ma al jaddi, ba a wato raba gado lil akhawati ma al jaddi, wato ga yan uwa mata tare da kaka, illa fil garra. La yurba ɗin nan shine la yufradu, ba a sanya abin nan rabo. In aka zo sai ya ce su yan uwan na ba su nasu tusat, in aka ba su nasu abin nan tusat, shi kuma abin da ya rage sai ya ɗauka, yafi sauƙi. Amma kun ga a can da muka ce akwai bintu ko bintul ibni, sai muka ce a bashi nawa? A bashi a sudus. Bayan an bashi sudus kuma abin da ya rage ya ɗauka, yana da kaso guda biyu.
Wa sanazkuruha ba'da hadha, za mu ambaci wato matsala ta al-garra garrawiyya. Wata wato matsala ce ta gado mai rikici, shi yasa ake kiranta al-akdariya. Mala ya kawo a ƙarshe, ya kamata mu dire da ita. Wa yarisul maula al-a'la, wanda ya ba da yanci na can sama na farko shi yake gado idan farada, idan ya kadaita jami'al mali, dukkan dukiya, kana rajulan aw imra'a, namiji ne ko mace. Shine mutum yana da bawa sai ya yanta shi, ya yanta shi, babu dangin iya ba na uba. Wani abin mamaki, bawan nan sai ya samu dukiya mai yawa, sai kuma Allah ya ɗauki ransa. Mai yiwa an samu matansa ne kawai, ma bai taba haihuwa ba, don yana da 'ya'ya, kaga already yana da masu gado. To ubangidansa da ya yanta shi yana da gado, uwar gijiyarsa da ta yanta shi, tunda ita ta yanta shi kai tsaye, idan ita ta yanta shi tana da gado. In aka ba da na matan sai a ba da sauran ma uwar gijiya, idan aka ba da na mata sai a ba da sauran ma ubangidansa. Fa in kana ma huwa ahlu sahmin kana lil maula ma baqiya ba'da ahli sihami. Shine abin da ko da yake mun yi riga malam masallaci, mutum ne ya yanta bawa sai Allah ya bashi dukiya, sai kuma ya mutu bai da kowa, to dukiyan duka nasa ne. Mace ce ta yanta bawa ko baiwa, sai kuma Allah ya ba su dukiya. Saboda haka mai dukiyan sai ya mutu ko sai ta mutu, uwar gijiyantan nan ne take nan ba ta da kowa, to sai ta kwashe dukiyan gaba ɗaya. Kun ga nan babu bambanci tsakanin namiji da mace. In kuma akwai masu gado sai a ba su gadon su, abinda ya rage waɗannan iyayen gidansu nan su ne za su kwashe. Wala yarisu al-maula ma al-ataba, iyayen gida ba sa gado tare da asibai. Bawa ne aka yanta shi, da aka yanta shi sai ya samu dukiya, can sai ubansa ya bullo, aka gano ga ubansa, ko sai ya aure ya haifi ɗa, to maganan uban gidantaka ya tashi, babu gado. Wa huwa ahaqqu min dhawil arham alladhina la sahma lahum fi kitabillahi azza wa jalla. To amma sai ba a samu ƴaƴa ba, ba a samu iyaye ba, sai aka samu waɗansu ƴan uwa, su kuma asali a cikin Qur'ani ma ba su da gado. Kuma bawa ya mutu ya bar dukiya da yawa, amma ga ƴan uwansa sai dai ba su da gado cikin Qur'ani. To shine malam ya ce iyayen gidansu da suka yanta su, su suka fi cancanta, domin su ne na siya ambace su. Sai dai kuma nan sai dai a zo a rarraki iyayen gidan a ce to bai kamata ku kwashe dukiyan gaba ɗaya ba, tunda dai ga dangi amma ba su da gado, da Allah ku dan san musu wani abu su dan kwantar da hankalinsu. Wala yarisu nisa'u min alwala'i, sai dai mata ba sa gadon walittaka illa ma atakna, sai abin wala yarisu min zawil arhami illa man lahu sahamun fi kitabillah. Dangi dan uwa, ba wanda zai yi gado cikin ƴan uwa sai wanda yake da rabo cikin littafin Allah. In dai ba ambaci rabonsa cikin littafin Allah ba, ba yadda za ka yi ka cusa shi. Yanzu kaman Ibn al-Binti da muka faɗa, ta ina za ka cusa shi? Gashi kuma yana dab da dab, mai yiwuwa ma a hannun kakansa ya tashi, a gidan ya tashi, amma bai da gado. Wala yarisu nisa'u min alwala, kuma a lokacin da ake yanta bayi maganan walitaka, su mata ba sa gado illa ma atakna, sai abin da suka yanta da kansu, aw jarrahu man atakna ilaihinna, ko kuma waɗanda suka yanta musu mata suka jawo musu bi wiladatin aw itqin, da wajen haihuwa. Idan uwarta ce ta yanta, to kun ga kenan ƴaƴanta mata suna ciki. Idan uba ne ma suna ciki, sai dai kuma a wajen in akwai maza to mata ba za su yi gado ba. Wa kana zalika akthara min wa idza jama'a man lahu sahamun ma'lumun fi kitabillah. To idan a cikin gado aka samu wanda yake da rabo cikin littafin Allah ya haɗu da suka halu, wa kana zalika akthara min al-mali, Kuma dukiyan ta yi yawa, to udkhila alaihim, yafi dukiyan, wato rabonsu yafi ƙarfin dukiyan. Udkhila alaihim kullihim ad-darar, to sai a shigar musu da ad-darar. Darar shine aulu, shine aulu. Mun buga misalin sa a can baya. Akwai wani inda muka ce alat ila aulu ko a cikin misalan da muka yi, suna nan da yawa. Akwai wanda alat ila tis'a, haka ne, shida ko, da wanda kuma zai koma tara, inda ba manta ba mun yi. Wa qusimatil faridatu ala mablaghi sihamihim, to sai a raba musu. Wato tsari shine duk lokacin da aka zo aka ce wani na da kaza, wani na da kaza, wani na da kaza, Qur'ani ya ambata, dole sai ka fitar da su. Kuma zaka samu lowest common factor, shi zaka yi rabo da shi. Din in aka samu mafi karanci, to ba a haurawa sama. To wani lokaci zaka ɗauki mafi ƙarancin, in ka zo raba ba zai rabu ba. Kuma an ce doka ce a ɗauki mafi karanci. To da mafi ƙarancin zaka ɗauka ka raba, bayan ka raba da shi sai kuma ka harba shi yayi gaba. Da akwai misalin da na rubuta shi nan. Misali, mutum ne ya mutu ya bar matarsa, ko kuma mace ta rasu ta bar mijinta, ta bar mahaifiyarta, sannan kuma ta bar ainihin ‘yarta guda ɗaya, na'am, sannan kuma ta bar kakanta namiji. Ko da yake don kada mu ruɗe, bari mu yi algarra tun daga ta ya kawo. Wala yu'alu lil uqti ma al jaddi illa fil garra. Ba a yin aulu ma yar uwa tare da kaka sai a matsala wanda ake kiranta garrawiya, ita ce al-akdariya. Wahada ita kale wahe imra'atun tarakat zawjan, mace ce ta rasu sai ta bar mijinta, wa ummaha, ta bar mahaifiyarta, wa uktaha li abawaini aw li abin, sai ta bar yar uwarta uktu shaqiqa, mu ɗauka shaqiqiya ko li abiya, wa jaddaha, sai ta bar ainihin kakanta namiji. To mala ya raba mana saboda akwai rikici a ciki, shi yasa mala ya raba mana. Me ya ce? Falizawji an-nisf, miji yana da rabi. Walil ummi at-thuluth, uwa tana da 1/3. Saboda me? Eh, babu yaya, kuma yar uwa ɗin nan ita kadai ce, ba su biyu ba ne. Walil jaddi as-sudus, kaka yana da sudusi. Saboda me? Eh, me yasa kaka ya taki da sudusi?
Saboda akwai 'yan uwa, 'ya'ya.
Akwai 'ya'ya ta ina? Akwai 'ya'ya kuma ita abin nan uwa ta samu, tana ta samu sulusi. Me yasa?
Akwai 'yan uwa, 'yan uwa mata.
Eh?
Akwai 'yan uwa shaƙiƙai ko
Akwai matsalan da ya faɗa mana, idan kaka ya haɗu da masu gado da Allah ya ambata cikin Kur'ani, a bashi 1/6. In wani abu ya rage, sai a bashi abin da ya rage. Ka'idan kenan. To ita uktun fa, eh, wannan muna garrawiya ce. Mace ce ta rasu ta bar mijinta yana da rabi saboda babu kowa, babu yaya. Ta bar mahaifiyarta tana da 1/3 saboda babu yaya, kuma ‘yar uwa guda ɗaya ce. Ta bar kakanta namiji yana da 1/6, kuma yana jiran sauran remainder. Ta bar ‘yar uwarta shakikiya ko li'abiya guda ɗaya rak, tana da annisfu, tana da rabi. To ku duba ku gani, duk mutumin da ya iya lissafi idan ya ji wannan 1 over 2, 1 over 2 a cikin gado sun haɗu, ga 1 over 3, to za a samu matsala. Saboda tsakanin 2 da 3 ɗin nan tabayun ne.
Ga kuma 1 over 6. Aslul matsala 1 over 2 da 1 over 3 da 1 over 2 da 1 over 6. Loyal common factor should be 6. Shida ne. Kar ku banni ni kadai in ta yi. Shida ne. To idan ka ɗauki shida, ga miji yana da rabi, ɗaya bisa biyu, biyu cikin shida, uku, uku sau ɗaya. Ga uwa tana da sulusi, uku cikin shida, uku cikin shida, uku cikin shida. Ai tun daga nan ma an ajiye ku. Uku cikin shida, waye ya ce uku? Mai amarya ne ya ce uku? Ko Malam Zubairu ne mai mata uku? Yau a ran ma. Uku cikin shida, biyu, biyu sau biyu. Biyu sau ɗaya, biyu. Sai rabo na ‘yar uwa shakikiya. Idan ka fara ba da kaka, in ka fara ba da kaka, to rabon shidan nan zai kare gaba ɗaya. Saboda shida cikin shida, ɗaya, ɗaya sau ɗaya, ɗaya. In ka cire rabon mijinta, ka cire masa uku a cikin shida, ka cire rabon mahaifiyarta biyu a cikin shida, ka cire rabon kakanta guda ɗaya, saura nawa? Saura nawa? Babu. Alhali ga uktul shaqiqa ko uktul li'abin, Qur'ani ya ce tana da falahan nisfu. Kaga mafi karanci ya ba da, bai ba da lissafin daidai ba. To yadda za a yi shine, ita ma sai ka zo ka ce, tunda tana da nisfu, sai ka ce biyu cikin shida zai shiga sau nawa? Sau uku, uku sau ɗaya. Ka sake ƙarawa sai ka ce ga ukun nan. Sai ka zo ka fitar da rabon miji, ka ce uku a tara da rabon uwa biyu, biyar kenan, a tara da rabon kaka ɗaya ya zamo shida, a tara da rabon ƴar uwa uku ya zamo nawa? Tara. Saboda haka min sittin ta koma ila tis'in. Matsala daga shida ta koma tara. To amma mushkilan ita ce, in aka yi wannan rabo, kaka zai ce, ya za a yi ke ‘yar uwa, ni kaka uban ubansa, in taki da ɗaya, ke kuma kina ‘yar uwarsa shakikiya ko li'abiya, ki tashi da guda uku baki isa ba. Zai ce a tattau, kun san idan tsoho ya riga ya rikice, ga dai abin da Kur'ani ya faɗa, amma ga shi tsoho ya rikice, sai aka ce to a saurare shi. Saboda me? Saboda ƙarfinta bai kai ta kwashi ukun nan ba, amma ba yadda aka iya. To ya za a yi? Shine zai zamo falamma faragal malu ila lil ukti bin nisfi salasa, shine wanda ukun da muka ƙara. Summa jumi'a ilaiha sahmul jad, sai a haɗa rabon ƴar uwa da rabon kaka. Fa yuqsamu jami'u zalika bainahuma, sai a raba tsakanin su ala sulusi laha, tana da 1 bisa 3, wa sulusaini lahu, shi kuma yana da ainihin 2 bisa 3, saboda za a yi lizzakari mislu hazzil unsayni. Kun ga yanzu an ɗauki ‘yar uwa, uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya da kaka kaman ‘yan uwan juna ne, sai a yi lizzakari mislu hazzil unsayni. To amma mushilan ita ce, idan ka ɗauko rabonta uku ka haɗa da rabon kaka ɗaya ya zamo huɗu, to hudun nan ya za ka yi ka raba huɗu lizzakari mislu hazzil unsayni? Sai a raba shi gida nawa? To gida biyar. Wani lokaci akwai hanya mafi sauƙi, sai ka haɗa duka domin kowa ka fitar masa da lissafinsa. To shine sai ka ɗauki ainihin taran nan na aulu, daga shida ya koma tara, Taran nan na aulu sai ka yi sau rabon ita wannan ‘yar uwa shakikiya ko li'abiya, zai baka 27. 27, fa tablugu 27 sahman, za a samu rabo 27. Saboda haka sai ka raba musu. Amma in ka raba, shi miji idan ya zo zai ɗauki rabonsa, ita ma uwa idan ta zo sai ta ɗauki rabonta. To abin da ya rage shine sai ka raba shi gida uku bayan waɗancan guda biyu sun ɗauki rabonsu. Wannan shine ƙarshen babin gado a cikin littafin Risala. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.